Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar da ke kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, tare da nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu na Ƙaddara, wanda ɗan Malam Babura ya wallafa. Kuma idan masu biye da mu basu manta ba, a episode 12 da ya gabata mun kwana ne inda muke cewa ai ko ɗan ta'addan nan ya ƙaraso inda suke da gudu, yana nuna su da bakin bindiga yana faɗin, "Ku tashi mu je," cikin tsawa yake faɗi. Amma sai suka yi kamar ba su ji shi ba, domin Mami tuni ta yi saranda, jiran ta mutuwar ita ma take yi. Ita kuwa Halima, duba da rashin imaninsu, tuni zuciyarta ta zama ta maza, babu tsoro ko kaɗan ciki, ji take yi da za ta samu dama ma da fusgo shi za ta yi ta maƙure ɗan banza, ta ƙwace bindigar ta kashe shi, ta ɗauki fansar mahaifinta da na ‘yar uwarta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙaddara episode 13. Ganin kamar ba su da niyyar tashi, ya sa ya finciki hannun Momi, ya ja ta da ƙarfi, ya ja ta ta ƙarfin tsiya. Ai kuwa daidai wannan lokaci Halima ta hangi wani mulmulallen dutse kusa da ita. Ba ta yi wata wata ba, ta wawuri dutsen nan cikin sa'a kuwa ta saita goshinsa da dutsen cikin fusata da duk wani ƙarfi da Allah ya hore mata. Da alama ya ji zafin shigar dutsen har ma yana neman zautar da shi, duba da wani ƙara da ya saki. Ba shiri ya saki hannun Momi, ya zauna kan gwiwoyinsa ya dafe idanunsa, yana ta murzawa yana sunkuyar da kai ƙasa. Jin wannan sauti da ya saki ya sa sauran 'yan ta'addan fitowa daga motar da gudu. Da alama dai Halima ta taɓo gidan rina. Halima da ta zama jaruma ta sanya dakiya a zuciyarta. Ganin ta zubar da ɗan ta'addar ƙasa yana ta neman ɗauki, da sauri ta kama hannun Momi tana faɗin, "Mu gudu Momi, ga wasu nan." Babu gardama Momi ta rufa mata, suka kama gudu cikin daji suka bar gawar Kairat a nan kwance. Ayya, ai su ma 'yan ta'addan nan da gudu suka rufa musu baya. Amma da yake 'yan ta'addan nan ba su da yawa, duka su uku ne dama a cikin motar. Ga ɗaya can gefe yana ta faman murza ido, biyun kuwa suka bi Momi da Halima da gudu, bin su suke yi amma sun kasa cin musu saboda gudun da suke yi na neman tsira kamar wanda suka karɓi horo a filin tsere. Ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ne ya ɗaga bindiga sama ya saki harbi tau! Wannan ƙara da Momi ta ji ya sa ta tsayawa babu shiri cak. Zuciyarta kuwa na neman bugawa, ta juyo a sanye da fargabar abin da za ta gani, domin a tunaninta Halima suka harba, ashe salo ne na dabara. To wannan tsayawa kuwa da Momi ta yi shi ne ya ba su damar kama ta cikin sauƙi. Ganin Halima ta ƙi tsayawa ya sa ɗayan ci gaba da binta da gudu yana ƙoƙarin kama ta. Ita kuwa tun ƙarfinta gudu take yi cikin dakewa da neman tsira da ranta. Tiris Halima ta faɗi ita ma tana neman kifawa da kai sakamakon wani kututturen bishiya da ta taka ta yi tuntuɓe da shi. Ai kuwa wannan ɗayan da ya biyo ta ya cin mata. Ayya, rago shi yake asarar dambe. Duk da irin galabaita da Halima ta yi, amma a haka ta tashi suka shiga kokawa da wannan ɗan ta'addar, yana ƙoƙarin kama ta, ita kuma tana ƙoƙarin tsira da ranta. Saboda tuni Halima sun yi sallama da wani abu mai suna tsoro, wanda zuciyarta ke cike da fushi da ƙufula, wanda ita ma nema take duk wani hanya da za ta samu damar ɗaukan fansa. Domin tun da abin ya fara faruwa duk da tashin hankali, amma zuciyarta ba ta daina tunani da takaicin yadda lokaci ɗaya rayuwarsu ta shiga wani hali ba, kuma dalilin wasu tsirarin mutane wai 'yan ta'adda. Gashi su kaɗai sun tashi hankalin kowa, gari gaba ɗaya rikice. Zuciyarta ba ta daina mata wannan tunani ba, wanda wannan tunani shi ke ƙara ƙufular da ita tare da cire mata tsoro. Ji take dama za ta samu dama yadda za ta fuskance su ta ɗau fansa. Halima duk da ta ji ciwo a jikinta, ga yadda ta galabaita, amma haka ta shiga kokawa da neman hanyar ƙwatar kanta a hannun wannan ɗan ta'addar. Wani magigicin mari ya sakar mata a fuskarta Sai da ta ga wuta wal a idanunta. Halima ta saki wani uban ƙara, kuka take son yi, amma saboda azaba kukan ma ya ƙi zuwa. Sai ya ja ta da ƙarfin tsiya, ai kuwa wani wawan kura da ta yi wanda ita ma kanta ba da san tana da wannan ƙwarin gwiwar ba. Hankaɗe shi ta yi tana neman guduwa, ya sake riƙo ta. Cikin wannan kokuwa da suke yi, ya yaga mata guntuwar rigar da take jikinta. Kuma a wannan hankaɗa shi ɗin da ta yi, ta hangi wuƙa a ƙugunsa tana reto. Dandanan ta shiga tunanin yadda za a yi wuƙar nan ta zo hannunta, amma sai wata zuciyar take gaya mata, mutum ɗan ta'adda ya zai iya tsaya bai sha maganin wuƙa ba? Amma sai ta saka Allah a ranta da ƙudurin Allah shi ne maganin komai. Ƙara cakumo ta da ya yi, ai kuwa ita ma ta shiga jikinsa, ta riƙe ƙugunsa, ta cakume shi sosai, ta shiga jikinsa, suka shiga kokowa. Ai kuwa cikin nasara Halima ta zaro wannan sharɓeɓiyar wuƙa daga cikin gidanta ba tare da ya sani ba. Ai kuwa ba ta yi wata wata ba, ta ɗago da bismillah ta daɓa masa wannan wuƙa. Bai ankara ba ya ji saukar wuƙar a gefen cikinsa, kamar robot ɗin da wutarsa ta ɗauke. Haka ɗan ta'addar nan ya yi seƙeƙe ya sake ta, inda ya zube a ƙasa ji kake yi jini na ta zuba. Ganin haka ya sa Halima ta yi kansa babu ji babu gani, haka ta shiga daɓa masa wannan wuƙa, tana zarewa tana ƙara daɓa masa, sai da ta ga baya motsi sannan ta tsaya. Tillar da wuƙar ta yi gefe, tuni ta ɗau hanya tana gudu. Halima ta yi gudu mai tsayi sosai cikin wannan dare har gari ya waye ba tare da ta san ina ta nufa ba, har ta yi nisa sosai ta bar yankinsu gaba ɗaya. To a cikin Ƙanƙara kuwa inda abin ya faru, al'umma cikin matsanancin tashin hankali suke yi. Abin ya yi matuƙar muni. Cikin ƙanƙanin lokaci garin na Ƙanƙara ya sauya, ya rikiɗe. Al'umma da yawa suka rasa ransu, wasu da yawa sun bazama cikin wannan dare, sun fantsama duniya ba tare da sasan inda suka dosa ba, bare samun tabbaci akan abin da za su haɗu da shi. An yi asarar dukiya wacce ba za ta iya misaltuwa ba. Al'umma da yawa 'yan ta'addan sun kwashe su sun yi daji da su. Kimanin mutum 336 ne 'yan ta'addan suka sace a wannan dare, kamar yadda alƙaluman jami'an tsaro suka fitar. Tun daga wannan lokaci kuma aka raunata wannan yanki. Al'umma suka yi gudun hijira, suka bar gidajensu da dukiyoyinsu domin rayuwarsu ta tsira. Farin cikin ahali da yawa ya salwanta tare da rusa tushensa, musamman family ɗin Alhaji Bashir da ƙaddara ta yi musu wani wawan ɗauka. Ahali mai cike da farin ciki da walwala haɗi da jin daɗi. Ina Halima mai kyakkyawan mafarki na ganin ta zama likita domin taimakawa al'umma tare da auren wanda take so kuma ya fahimce ta. Ahali mai matsuwa da rufin asiri, gidan da kowa yake son raɓuwa da su domin farin jini da iya mu'amalarsu. Amma yau gashi sun tsinci kai cikin ƙaddara mai muni, sun tarwatse babu tabbacin ganin juna. Ahali mai mutum huɗu, amma yau gashi rana ɗaya biyu sun koma ga Allah, biyu kuma ba su san inda suka dosa ba. Wanda su kansu biyun da suka rage fatan mutuwar suke yi, musamman Momi da ke hannun 'yan ta'adda cikin ƙasƙanci ba tare da sanin me gobanta za ta zo mata da shi ba, musamman da take tunani akan Halima da tunanin ita kuma kowane hali take ciki, ko ko ita ɗin ma sun kashe ta ne, ko kuma ta gudu ne, sannan idan ta gudu to ina za ta je, domin ta tabbatar mijinta Alhaji Bashir dai ya mutu, Kairat kuwa akan ƙirjinta Allah ya karɓi rayuwarta. To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan dukkan littattafan da muke kawo muku a wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV. Mun gode.